Abin takaici, ɗiyar Matawalle wato Farida Matawalle ta kama mijinta yana cin amanarta. TikTok ta rikice. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa muka hango ɗiyar Matawalle, ko kuma dai in ce magoya bayan ɗiyar Matawalle wato Farida Matawalle. Inda suka fito fa suke tofa albarkacin bakinsu bisa yanda Farida Matawalle ta wallafa wani rubutu a shafinta na Instagram. Inda ta ce ta kama mijinta yana cheating ɗinta, wato kenan yana yaudararta, yana cin amanarta. Inda ba mu basu a haka ba, sai da muka je muka bankaɗo, muka bankaɗo, muka tattara, muka tantaro, muka je muka kankaro labarai. Inda muka samo su kuma muka kawo muku domin ku ji. Inda da fari dai muka hango Fulde Gombe, inda ta fito ta tofa albarkacin bakinta bisa hakan. Sai muka ga uban muridai wato Dadi Lola, inda shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakin bisa wannan tataɓurza da take ɓarkewa, ko kuma dai in ce da ta ɓarke. Masu sauraron mu, barin saka muku fayafayen bidiyon sai ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ana Instagram, ana can ana ta hayya hayya, ana kumfan baki, ana ta hayya hayya. Na ga dai bai iso kan nan TikTok ɗin nan ba. Na ce to ni barin ƙara so mana shi, saboda na san wa'yansu ma ba sa Instagram, bare a ce Twitter. Nan ɗin ne dai TikTok ɗin wa'yansu a nan suke. Na ce to barin ƙara so mana da labarin nan. Kuma wallahi labarin nan wa ko mata 'yan uwana na kawo mana. Kin ga in aka ce miki mutum yana da tsohuwar budurwa zaki aure shi, ki sa a ranki mijinku ne ko biyu ba ke ɗaya ba, don duk yadda za a yi ba zai iya rabuwa da tsohuwar budurwarsa ba. Bara ma in sun kwankwaɗi ruwan soyayya, sun sha sun ƙoshi, sun haɗa da zuman soyayya sun lasa. Na rantse da Allah, in aka ce miki wannan yayi soyayya da mace, kar ki gigin aurensa. Gwara ma musamman ki je ki aure mai mata, eh, ki tabbatar da mai mata kika aura, akan a ce miki wannan yayi soyayya ne da tsohuwar budurwarsa, bai aure ta ba. Ubanki ya nuna masa kuɗi ko kuma kwaɗayin mulki ya sa shi ya je ya auro ki saboda ubanki wani ne. Kin ga idan kika aure shi, eh, na san za ku rinjaye shi da kuɗi. Kamar wani saurayi na ne wanda already yanzu ina tare da shi, yana bala'in sona, ina bala'in son shi. In sama za ta haɗu da ƙasa, duk budurwar da ya yi sai ya zo ya gaya min. Duk abin da ya je ya yi, wallahi sai ya gaya min. Yawanci ma cewa ake waina masa asiri sai yadda na yi da shi, kuma Allah ba asiri ba ne, soyayya ne kawai. To na rantse da Allah, ni wannan saurayi na ɗin ina alfahari da shi. Ba 'yar gidan tsohon gwamna ba ko 'yar gidan shugaban ƙasa ya aura, wallahi tallahi yanda dai kika ga wannan the same abin da aka miki, wallahi haka zamu miki. Na rantse da girman Allah ba zai iya rabuwa da ni ba. Ba kuma ina cika baki bane da shi, kawai dai na san ko shi wane ne da soyayya a kaina. Duk da ma ba alfahari akan namiji, wallahi tallahi ina alfahari akan nawa. Yanda kika ga an je gidankin nan an miki, ba ruwansu da wani ubanki tsohon gwamna ne ko kuna da kuɗi ko kun taɓa riƙe muƙami. A'a, na rantse da girman Allah, shi namiji babu ruwansa da tsohuwar budurwarsa. Bar ganin ubanki yayi gwamna, kun tara kuɗi, ya je ya aure ki, yayi wa ni tsohuwar budurwar ma sai na ga ya tafi ta ma fasali wallahi. Duk da ma dai mu 'ya'yan marasa siyasan nan muna jin kanmu, mu ma ba ruwanmu da iyayenmu ba 'yan siyasa bane, a'a, ko kuma iyayenmu ba masu kuɗin siyasa bane, a'a. Mu muna alfahari da iyayenmu, kawai iyayenmu iyayenmu ne, kuma muna jin kanmu wallahi talla. Alhamdulillah, ko ba kuɗi, ko ba kuɗi akwai fatan barazana, akwai kuma dressing ɗin 'ya'yan masu kuɗi. Da rantse da Allah, alhamdulillah. Kuma wallahi wani abincin da ma zaka je gidan masu kuɗin ku ci, na rantse da girman Allah, gidan 'ya'yan talakawa sun fi cin masu kyau. Wallahi gidan masu kuɗin ma mai da yaji suke ci, 'ya'yansu ne suke dan fita su je su dan sha wani ice cream da dai sauransu. To a gurguje dai wannan lamari bai mun daɗi ba. Kwartanci har gidan aure, kwartanci har gidan aure. Wai ni dan Allah dan Annabi, maza me kuke ji ne a irin wannan yaudaran da kuke yi? Dan Allah dan Annabi, me kuke ji ne? Yaudara har cikin gida, ka ɗauko tsohuwar budurwarka ka kawo ta gidanka, gidanka na aure, kuna raye sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kai da matarka, ka zo ku ci amanar manzo. Da wannan cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne wallahi tallahi. Amma Allah zai saka mata. To ka bar mata dukiyan ubanta.
Ka je ka auri tsohuwar budurwarka. Ni kuma wallahi daga ranar in ni ne ke, sai ya tattara ya bar min gidana, dan ta ɗauro ma aura masa ke aka yi aka sa masa a gidanki. Wallahi ya tattara bar miki gida ya je ya auri tsohuwar budurwarsa. Amma dai gaskiya mu tsofaffin 'yan matan nan a gurin samarinmu ba kasafai ake karɓe mana samari ba. Ni dai na jinjina miki a matsayin ki na matar aure, amma dai gaskiya baki samu miji ba. Dan wallahi daga nan hata tsara ba za su haƙura ba. Kuma wannan tsohuwar budurwar ma ko ta yi aure ba za ta iya zama aure a wancan gidan ba, wallahi sai ta auri wannan.
Kai, wannan rayuwa. Na rasa ta ina zan fara magana a social media. I'm always confused na ga abubuwa suna tafiya. Saboda duk abin da na ga sun zo na iya tunanin ci irin to ni ma ban fi ƙarfi wannan irin jarabawan ba. Rayuwa ya zama wani iri. Yanzu nan bawan Allah da ake ta posting ɗin shi da shi da matarsa wai da suka yi aure bai da jima ba yana bin ƙawarta. Da ya haɓa yanzu akwai wanda take dariya hehehe, ita ma mijinta na bin ƙawarta bata sani ba. Da yawa akwai wanda suke ganin irin Allah ya sauwaƙe kuma suna yin worse than abin da yake yi. Abin da ya sa rayuwa kullum muke ta ganin masifa shine muna hawan kan laifin muna kallon na wasu. Kullum kullum duka ɗan adam da ya ajazi ne, amma kullum muna Allah Allah muga an ce wannan ya faɗi. A su social media yi ca a ce ai kaza yayi kaza, ai shi ne kaza, shi ne mazinacin nan, shi ne ɗan iskan nan. Ko bayan mu kanmu wani ma sai ya sauka daga kan gadon nan. Kullum ina faɗin wannan magana. Gaskiya na shi yasa aka tsaye na wannan manhajan. Ni ma kuma ɗan adam ne ajazi. Amma duk dacin gaskiya sai na faɗa. Yanzu a cikin nan akwai wanda su kullum kullum ba abin da ba su da aiki sai bin mazan mutane. Ko ba suna bin saboda su aure su ba ne. Dan su suke su ne kawai su ɗan ba su bambali su ba su kuɗi. Akwai wanda yanzu best friend ɗinki ne amma tana ayin mijinki. Amma in ta ga wani abu ya faru tunda bai zo kanta ba, wato jifa in ya faɗa kan uban kowa ne kawai, to babu matsala. Ta tana ce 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 ce, ai an koya mijin wace yanzu a cikin ƙauyen amaryar da suka yi magana la ilaha illallah, akwai wanda dama ya ba su dama a cikin duka ƙauyen maybe za su bi shi saboda son abin duniya. Tunda ai kowa ya gani dai an san da cewa a jabo ne. Bawan Allah in gaya maka cheer up. Ke ba matan da kika bayyana abin nan a duniya, na sanar cewa trauma ne, you're traumatized, amma in gaya miki duniyan nan da ke ganin da muke cikin da yanzu. Mata suna ɓoye shit ɗin mazajen su ne da yawa. Akwai da manhajan nan mazajen suna sabu mata sabu maza suna raba musu asiri. Akwai da matayen su bi mata su bi suna zama da su still suna raba musu asiri. Akwai da mazajen su barayi ne, akwai da mazajen su kaza ne. Mu mun gode ma Allah, alhamdulillah, talakawa ne mu, muna fama muna gwagwarmayar rayuwa. Alhamdulillah, duk abin da za mu yi dai akwai abubuwan da dole sai mun nuna da cewa Allah fa ya kafa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kafa. Kuma duk da haka ana tsanan mu saboda me? Saboda in ka riƙe Allah gam, duk da kai ma ajazi ne, kana da laifinka, ina abubuwa daban-daban. Wanda na san da cewa I sin against God. Amma menene? Ai Allah shi ke mutum rahama. Dan Allah daina duba laifin wasu saboda garin kallon nashi ne sai ki samu babanki ma yana bin wata ƙawarki ma baki sani ba. Na haɗi a samun ga.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai abin takaicin nan da ya faru wanda mijin ɗiyar Matawalle, wato Ibrahim Liman, inda ya je ya yi wannan aika-aika, inda har ta kai ta kawo fa ɗiyar Matawalle tana so a raba auren bisa yanayin yadda ta kama shi yana yaudararta da tsohuwar budurwarsa. Inda dama fa yanzu ta bakin Fulde Gombe, duk wanda ya saurari labaran nan baki ɗaya daga farko har ƙarshe zai ji cewar Fulde Gombe ta ce dama bai kamata ko kuma dai duk wanda ɗa namijin da ya ce ya rabu da budurwarsa ta farko to ƙarya yake yi. Kawai dai yana jita-jita ne ko kuma dai yana ƙanzon kurege. Haka zalika shi ma Dadi Lola ya fito tofa albarkacin bakinsa bisa wannan tataɓurza. Masu sauraron namu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, mu kuma insha Allah za mu dinga kawo muku labarai da ɗumi su da kuma zafi-zafi.